Aliya, na san Aliya, Aliya, na ƙaunar Aliya, Aliya.
Zuciya tana ta ɗawainiya. Na kewaya mafi kai mai sanyaya zuciya.
Na fita farkin ƙauna sauya kewaya,
Aliya,
ya shiga dukkan gurbi gurbin zuciya.
Aliya,
San iya ratsa kashi na farko jijiya.
Aliya.
Ke kika zamto jinin jiki na Aliya, Aliya.
Ruhina ƙauna ta kanannaɗe.
Aliya,
Igiyar so ta ɗaure rai ta kanannaɗe.
Aliya,
Zuciyata ta yi rairaya ta tankaɗe.
Aliya.
Kai ne wanda ta yarda da kai bisa gaskiya zuciya.
Na shiga halwa ƙaunar ki nake yiwa, karki rowa ban soyayya.
Na shiga halwa ƙaunar ka nake wa, kar kai rowa kan soyayya.
Soyayya ta na nuna ta a zahiri, tsananin sanki da ƙauna sun yi min mari.
Aliya, Aliya,
Ruhi na wani yake alfahari, ya kyakkyawar ya mai kyawun kwalliya, Aliya,
Aliya. San ka a raina yayi mini zarge na shiga.
Aliya,
So da tsamman ƙauna sun yi mini riga.
Aliya,
Na shiga wani guba hanya na zazzaga.
Aliya,
So ka cire na a so na zuciya wayoniya.
Aliya, wayo Aliya, Aliya, na ƙaunar Aliya, Aliya.
Zuciya,
Kana lafiya? Ya gida?
Lafiya lau baba.
Ya baban naka?
Lafiya lau baba. Birema na nan kuwa?
Birema a'a ban ce ba. A tun safe ya fita ya tafi nan jili. Ya tafi ƙauye.
Baba na ga Birema zance ki.
Mene?
Wallahi can na ganshi yana zance da yarinyar na Aliya.
Taso taso. Zo daga nan. Ga mun zancen nan.
Wallahi Birema dai ai na ganshi ya fito huɗu. Ina so in zo in faɗa kuma sai nake jin kada a ce na yi munafunci.
Wannan da kai ka gan shi da ina gurin Aliya.
Wallahi na gan shi.
Wace Aliya? Ya Aliya mara musuli?
Wallahi baba na gan shi har so huɗu. Ina so in zo in faɗa ran nan ma nan na wuce ka kana gyaran kara sai dai na wuce kada mutum ya faɗa a ce ya yi munafunci.
Kamar mace ni ba wa nake a wurinka ba?
Gaskiya ne.
Babanka ba ni nake raka shi zance. Na tsohuwar ku.
Tabbas.
Nan fa aka tada rigima wurin ɗaurin auren na aka ce ba za a yi ba. Saboda akwai wani bashin kuɗin jaki da ba biya ba. Ni na tsaya kai da fata sai da aka yi. Ashe rabon samun ku ne. Je ka na gode. Allah ma albarka. Ni ne ni zai wa lalata. Ya ce kwaso mani shiririta. Da ni zai ce ni yake da shi. Bare mu. Abin da sai ce ka zo. Na samu labari ina nan zaune aka zo aka ga boyen da kake mu. Kace kana zuwa jili. Kana zuwa gulurin kakanninka ashe ba inda kake zuwa. To labari ya zo min ina nan. Bare ma ashe duk abin nan da ake ciki kana zagayewa kana zuwa kana yin zance da wata yarinya kana neman aure wanda ba mu sani ba. Kuma auren ma a ce ka rasa wanda zaka nema sai ka je wurin Aliya. Ya take wata gaririya a hanya tana nan kwararo kwararo ba uba. Me dalilin ka da zuwa ka nemi yariya da bata da uba take shashanci a cikin gari? Me dalilin ka?
Baba bai wuce soyayya ba mana.
Kai haka san wani abu haka nan? Ka je ka fara abu baka tambaye ni ba. Duk na sake jikina gonan yashi ta lalace ashe ba wani aikin da aka yi ashe kana ce ka lalace a wurin Aliya. Ba ta da uba ba ta da kowa. Kawai ana shegantaka a ƙasan nan. To wallahi wallahi ran da duk muka ga wane ne ubanta. Ni zan sa wallahi ba dan hukuma ba sai sa wukan yanke shi. Ba za mu bari su bata mana yara zuri'a ba.
Amma baba an taba mutumin da ba shi da uba a duniya. Duk wanda ya zo duniya dole akwai uban shi, sai dai a ce ba a ga uban shi ba ko ba a san yadda uban shi ba.
Amma ana samun shege kuma wanda ba za mu yi tafiya da shi ba, ba yadda za a yi mu tafi da shi.
Baba sai dai kawai ba a san ina uban ta yake ba, amma kowa yana da uba ai.
Bai ba sai kai mani wa'azi. Sai kai mani wa'azi. Duk wanda aka gani yana da uba ko da uban ba na gaskiya bane. Wata da ba na gaskiya bane ya ba uba bane wannan. Kai ba da lokacin mu za mu tsaya mana magana. Na yanke daga yanzu ba kai ba ita. Ba kai ba Aliya da duk an ce ka je wurin Aliya to ran nan ba dai gidana ba. Mun raba da ni da kai. Tashi ka tafi da zaka. Tashi ka tafi da zaka. Baba ko ba za ka ƙara ba kenan.
Grandma, ya fi kamata fa mu haƙura da junanmu haka. Tun da ka ga baffanka ba fa na yake ba. A yi auren da ƴan uwan miji ba sa so na.
Aliya babbana zai zauna da ke ko ni zan zauna da ke Aliya? Me ya rabuwanki da babbana kuma Aliya? Ni Aliya ke nake so kuma ni zancen mutane na ce fa ba zan yi shi ba. Ba ni wani zance, ni dai zance na kawai kullum shine ina son ki. Ba da wani babbana zaki zauna ba, da ni zaki zauna kuma ni ina son ki.
Grandma mu haƙura kawai. Mu haƙura.
Aliya ba zan fa haƙura da ke ba.
Mu haƙura kawai.
Aliya. Aliya ba zan fa haƙura.
Malama malama. Ni ma dai in bar da abuna me kai ni ma wadda ba ta da asali magana.
In ba da ma wautan dai abokina, dare ɗaya mu waye gari mu ga baiwa Allah wai, amma wai ya buɗe baki ya ce wai yana so. A wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba wallahi. Tun da muka taso a garin nan, nan aka haifi iyayenmu, nan mu ma aka haife mu, ba mu taɓa ganin mahaifinki ba sai dai mahaifiyarki. Muna da labarin mahaifiyarki kanta wayan gari muka ganta a garin nan. Dan asalinta ma ba 'yan garin nan ba ne. Duk kuma wanda zaki gani a garin nan yana da mahaifa, nan aka haifi kakannin shi, nan aka haifi iyayen shi, shi kanshi nan aka haife shi. Duk wanda kika gani a garin nan sai kin ga baƙi, dangin shi sai sun zo ziyartar su. Amma ke tun da kuke ban taɓa ganin wanda ya zo gidanku dalilin ya zo wajen 'yan uwan shi ba. Don haka yanzu muna nan muna ainihin baza bincikenmu a kanki, in muka ƙara tabbatar da haka, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga ke har mahaifiyar taki sai kun haɗu da ɓacin rai ba ɗan ƙarami ba. Ya kina ma mutane wani abun da kina sai an yi magana.
Umma, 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 ki faɗi mini gaskiyar al'amari. Umma, faɗan da aka yi a cikin gari na tabbatar maganar nan ba ƙarya ba ne, gaskiya ne Umma. Umma, dan san da kike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Umma ki faɗi mini gaskiyar al'amari.
Aliya, kin ce manzon sallallahu alaihi wasallam. Idan har na gaya miki ba zai kasance kin guje ni ba, ko ki ji zafi na ki min wannan alƙawarin, ko ki guje ni, ko ki ji zafi, ko ki ga na cuce ki, ki yadda ki min wannan alƙawari.
Umma, na miki alƙawari.
Aliya, bari in gaya miki da ya kasance.
A shikenan, saboda Allah ya ɗora mun larura kuma shikenan talauci ya zama hauka kenan. A ce sai yarinya ta yi talla.
Mai gida, wannan yarinyar fa idan ta yi tallan nan taimakon kaina ne, kuma da kai ma kanka ma da baka da lafiya za ta taimaka mana.
Ba ke da Allah ne yake rufe asiri ba kenan.
Kwarai da Allah ne yake rufe asiri, amma Allah ya ce tashi taimako ka, saboda ina da ƴa budurwa kamar wannan ba zan bar ta ba haka kawai ina zaune ina ganin ta ina faman da babu.
Ni ban nemi taimako ba, kuma dama maganar da nake ji ina zaton ziga ne, ashe gaske ne.
Me aka yi maka a nan?
Da Allah dakata. Ke kina son ki rabu da duniya lafiya kuwa?
In Allah ya yarda.
To ki ba abin da nake so mana, na ce talla na hakura.
Gaskiya ni ƴata yana ɗora mata talla.
To daga nan talla har kasuwar duniya je a yi ta talla.
Iya anguwan nan dai za ta zagaya. Kuma za mu samu rukun.
Eh, sai ki je ku je ku yi ta talla, ku ci talla.
Allah ya
Tashi ki tafi ku yi talla. Eh, ku je ku yi talla.
Gaskiya ni zan ɗora ƴata talla. Mai gida, ya za a yi baka da lafiya zan zauna in ga yarinya ta isa aure? Kana son in ji kunya kenan?
Ke kina son ki rabu da duniya lafiya kuwa?
In Allah ya yarda.
To abu abin da nake so indai ana so.
Gaskiya mai gida, maganin tallan nan ni sai na ɗora mata.
To na gane ai, dora mata. Ku je ku.
To ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Ya matanka da ɗanka?
Matana da ɗana suna nan lafiya. Kin san kiwo ana nan ana, kin san abin ka da ɗan cirani.
Ya kiyo?
Yau muna nan, gobe muna nan. Kin san abin da naka so da ke? Bai kamata ashe kina wannan talla ba. Budurwa kamar ki a wannan karkara taku. Ashe kamar ki kina yin talla. Ni abin da nake so da ke, idan kin ɗauko wannan abin shi zan dinga shiya ina baki kuɗi sai in dinga bayarwa. Amma ina so za ki dinga raka ni kiwo.
Inda za ka dinga bani kuɗi ai na yadda. Dama ni mama na kuɗi kawai take so.
Ni kuma kin ga ɗan Fulani akwai kuɗi.
Akwai kuɗi a cikin wando a ɓoye. Idan za ka raka ni kiwo sai in ɗauki kuɗi in baki.
To ɗan tafi.
Rana? Ba ruwanki da su. Mu da ba rana fa muka zo ƙauyen nan.
To shi kenan.
To yanzu abin da za a yi, mu je a samu a ba da abincin nan sai na baki kuɗi ko sai mu tafi kiwo.
Na yadda. To. To.
To mu je ko? Yawwa. Al'adun Allah, wannan yarinya, wannan yarinya kai.
Na wannan yarinya.
Na ɗora mata kayan ta fita ba.
Talla. Wake me yasa ba kya jin magana ne? Na ce dole ne sai an yi tallan nan.
Mai gida, ni fa na gaya maka yarinyar nan dole in ɗora mata kayan talla.
Sai ku ta yayi.
Saboda taimakon kaina ne, har kai ma yana taimaka maka tunda baka da cikakken lafiya.
A ni ba inda zai taimaka mu.
Dole ne in ɗora mata talla. Ya da mi zan ci?
Wanke kina son zaman gidan nan kuwa?
In Allah ya yarda ko dole in zauna.
A to ya kusa zuwa ƙarshe.
A'a, a'a, yar albarka an sannin ki da zuwa. Bari ma mu gani. Haka ma ya ƙare, alhamdulillah. Ina ka je haka?
Abin da ya shafe ku.
Na ji na wata cinikin yau ma ya fi na jiya.
Allah ya miki albarka. In Allah ya da gobe sai na ƙara hannu. Ka gani. Kana ga yarinya ta tana kawo min abun arziki, ɗauki bari in zo mai lissafi. A'a, ya shiga. Haka kawai yarinya tana kawo min abun arziki tana kai kanka wallahi tallahi baka ji miyar ka ta jiya ba.
To ni ma zama ɗanki ma.
Dalili.
A to na ga nema kike gidan ma ki mallake shi ma.
A miji dai kai kana miji na kuma in Allah ya ta kai min addu'a, kai min addu'a Allah Ubangiji ya ba mu sa'a a wannan kasuwar.
A matsayin dai miji hoto ba? Wallahi ba zan yi ba.
Kuma ya ta abun arziki ranar bikin.
Billahi lazi ba zan yi. In dai addu'ar dai akan talla ne wallahi ba zan yi ba. Sai dai in yi addu'a Allah ya kawo.
Yanzu ko ke baki fa jin daɗi ba, yanzu kin ga kin daina yin tallan nan kawai sai dai ki ɗauko da baki kuɗi na ki juye ki je ki kai musu kuɗi. Baki fa jin daɗi ba.
Gaskiya na fi jin daɗi. Don ka gani hatta ma mamana ta aka kawai talla nake tafiya yi. Kawai in dawo in kawo mata kuɗi. Ka gani na huta da tallan nan, iyaka kawai in kawo maka ka juye ka bani kuɗi.
Eh wato kin san dai kuɗi ne ba da kanan ba. Ai tun da kika amince da abin da nake so to ai babu damuwa. Kin san jiya ma matana suke tambaya na ina na je ban dawo da wuri ba, na ce ai shanuna ne suka ɓata.
Eh, ka ce wayo kai musu.
Eh ai ba na ce ai wayo na yi, ai ba na she muna tare da kai ba ko?
Mm.
Kin gani haka ɗan ɗana ya biyo ni, baba ina ka je? Na ce kai kai bai san cewa ina wani ina warin ki ba.
Eh. Muna ta musu wayo.
To yanzu abin da za a yi, tashi za ki na raka ki ki je ki kai musu kuɗin nan ko, tunda yanzu yamma yayi kamar kin sayar da abin shi kenan ko?
Mm. To shi kenan.
Yawwa to mu je ko?
Mm.
Ai wato ina matuƙar jin daɗin yadda muke tarayya ta da ke sosai ma kuwa.
Allah. So, ni ma haka ina jin daɗi tun da dai na huta.
Yana me yake damun ki? Sannu na ga amai kike yau kuma tun da safe kina kwance yarinyar nan. Gaya min me yake damun ki? Kin ga kwana yau na lura da ke wajen satin nan. Ba kya walwala, ba kya komi. Gashi kuma ma ni ina son tambaye ki, na ga kina amai. Wai wannan watan kin ga al'adan ki kuwa? Baki gani ba. Wata nawa ne baki gani? Biyu. Inna
Biyu na me? Biyu na me?
Ka janyo min abin kunya mai gida.
Yanzu Umma, gashi babana ya mutu. Gashi kin kwanta ba ki da lafiya. Yanzu Umma, idan kika mutu a ina zan sa kaina?
Kin ja mana abin kunya. Ba abin da bana gaya miki. In za ki fita babanki ba da son ransa ba. Kullum sai ya yi faɗa a kai. Ina ja miki kunne ba ki ji. Kin janyo mana abin kunya. Wayanda ba su taɓa shigo anguwan a gidan nan ba sai sun shigo saboda abin kin bar mana abin kunya a karkarar nan. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Umma, ki daina cewa na cuce ki. Umma, kaddara ce.
Ke ne sila duk abin da ya faru a gidan nan. Saboda haka ba zan miki baki ba. Amma kin cuci rayuwata.
Sannu Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, in kawo miki ruwa? To, na ji abin da ya faru da ni.
Ke da akan wannan magana banzan ma kika zo mun? Wai na taimaka miki? To ba zan iya ba. Babanki ta mutu, babanki ya mutu, duk saboda wannan masifar. Sannan ki zo ki ce na taimaka miki, to ba zan iya ba. Tashi ki bar nan. Ki tashi ki bar nan, zan sauke miki shi. Bar nan gurin. Gafara daga nan ki fita. Ashe shi na ki zo ki kaja to ba za. Kan ki dawo min nan, kan ki dawo min nan. Ka ji mai bakin kashi, mutum ya rasa uwa ya rasa uba duk saboda wannan masifar, sannan ni ki zo. To na ji so ki to ba za a taimaka din ba, mai bakin hali ba zan taimaka ba. Kan ba ki tsaya mai kukan ne kike min ne a nan?
Aliya, Aliya, kin ji yadda rayuwa ta kasance. Da fatan ba za ki kyamace ni ba, ko ki guje ni. Ki yi haƙuri.
Umma, ban san yadda zan yi da rayuwata a wannan karkara ba. Umma, kin sa ni cikin ruɗani. Umma, ban san yadda zan ci za a kalle ni a garin ƙauyen nan ba.
Ki haƙuri Aliya, ban san haka rayuwa ta za ta kasance. Ki haƙuri.
Dukkan lokacin da buɗe ido na gani, duk lokacin da zan buɗe ido ke nake gani a cikin zuciyata. Na kin riga kin gama da zuciyata gaba ɗaya, ban san irin abin da zan iya kwatanci a kai ba. Aisha, gaskiya da zan kawo wasu abokanai na nan Da sai sun yi kwatanci da irin soyayyar da nake miki.
Na'am.
Su ma sai sun je domin iyalansu su kwatanta musu irin soyayyar da kike yi. Amma abokina da ya je ya nemi wannan wawuyar ƙazama wanda ba ta da asali wai zai aure ta.
To ni kuwa ce wannan?
Waye kika sani? Asirin je har gida na same ta, na ci mata mutunci, na yi mata kaca-kaca.
Kada ya ce yarinyar nan Aliya.
Wata ce gimbiya in bar da ita? Ai ita ce kika sani wadda ba ta da uba a nan garin. Idan dukan nan daga ni hake kakanninki a nan suka taso, kakannina a nan suka taso, suka haifi iyayenmu, iyayenmu suka haife mu. Ke tun da ke kin taɓa jin wanda aka ce gashi daga wani gari sun zo gidansu ziyara a matsayin ƴan uwansu? Ba da haka ba ta da mahaifi, cikin shege aka yi aka haife ta.
To amma fa kai ma kai karambani tunda har ka je ka shiga tsakanin masoya, ana haka ne?
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa shi da bakin shi ce mu nema ma ƴaƴan mu uwa ta gari. To dan me ba za mu je mu nema musu uwa ta gari ba? Wannan tana da asali? Ba ta da asali. Yanzu ina so ki zo mu ci, saboda ina so in zanzara miki wata kalmar soyayya mai daɗi.
Ko?
Wallahi za ki mamaki.
To shi kenan, mu ƙarasa.
Aka gidan nata. Yi wani sallama da su. Ba ma su ba za a ce ba uwar tunda tana da uba ne ba ta da uba. Ka kira matar. Ita uwar ta. Na ga abin naku ya kici ya kici. In raba ku na ce ba zai yiwu ba. Ta riƙe yariya ta ce haifinka take yi. Ta zo uwar nata. Na da na mafaɗi.
Baba ga shi. Ga ta baba.
Ke ba wani baba. Tashi tashi ba wani baba. Ba babanki. Ni na ki kaza ki ce babanki. Allah sauke jikin babanki cin gurin. Ba zan yi magana da ke ba. Kira mana uwarki. Tunda ba za a ce kira wa baba. Tunda ba ki da shi. Ana ƙyale ki kawai abin nan. Ba wani baba. Ni na mafati. Sai dai ki zauna sai ka ce ke ce abin nan. Dole ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannu, ina wuni?
Ba ina wuni ya kawo da ba wa Allah. Ki jawa yarki kunni tana kama hanya tana zuwa gurin ɗana. Za ta ɓata min yaro. Wallahi daga yanzu da na ƙara ganin yariyar nan ta je can duk abin da ya same ta ni ne. Ba wani magana ni ne. Domin kin mata tarbiyyar banza tarbiyyar wahi. Don ka faɗa in ga mata.
Baba! Baba kai ne? Allah, yau Allah, kaddara na fita kunyarki.
Burema.
Aliya, Aliya, Aliya ga mahaifinki. Wannan shi ne mahaifinki. Babba shi ne mahaifinki, Aliya. Kin daina jin goron mutane, Aliya.
Yanzu dai wannan magana ba magana ba ne na yanzu.
Baba, kai ma baban Aliya ne?
Eh? Kai wanda tafi da kake yi. Tafi da kake yi gaji. Har kuke tashi da tsegumi. Kuna hara ku da ruwanka da wannan magana.
Kace kuma ba ta da baba. Kuma ga
A'a, shi ne mahaifinta Aliya, ki riƙe mahaifinki.
Ya ba Aliya na sa mata ba. Aliya ne sunanta.
Daman kana raye.
Ka tafi gida. Ki yi wannan magana kamar yara.
Aliya na fita Kin ga mahaifi.
Je ka, je ka. Je ka na same ka.
Baba da yanzu Aliya kan
In ka ga mana wata magana.
Kwarai da gaske mahaifinta ne.
Kuma yara da Allah da ki mana wannan magana kuma ki.
A ban nan faɗi. Sai da Aliya kullum sai ta ritsa ta ce ina mahaifinta. Yau kuma sai Allah ya fitar da.
Jiki gida.
A'a Aliya, sake kallon mahaifinki sosai.
Ba fa za ta bi ni gidana ba. In ta bi ni gidana wani rigimar da ta kai ta a gidan.
Ba za ta bi ni a gidana ba. Ki kuma zauna nan kuma zan aiko miki da abin da zan aiko miki da daidaita magana.
Da Allah ya sa ta mallaki hankalinta Aliya ki bi shi kafa ki kafa su.
Tabuwa.
Sai ta bi ka.
Mai ita gida ana zuwa.
Baba.
Kuma kike bari fa. Kuma kike bari fa. Kuma kike bari fa.
Ki shiru Umma, baba wallahi zan bi ka.
Aliya, na san Aliya, Aliya, na ƙaunar Aliya, Aliya.
Zuciya.